Wato littafin da ke karantar da mu saiti akan tsari da manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 23. A baya malam yana mana bayani ne akan cewa matuƙar ana so a kai tudun na tsira, to dole sai an fara da abubuwa kamar haka. Akwai alwajibu at-tabligi, akwai alwajibu at-tarbawi. Wajibi na isarwa, saƙon nan da muke isarwa ya kai inda ya kamata, ba ga mu kaɗai ba, da waɗanda ke kallon mu daga nesa su ma a kai musu wannan saƙo. Malam ya yi bayani akan wannan ya wuce. Sannan ya yi bayani akan idan al'umma ta karɓi saƙon, to ba kaɗai za a ɗauke ta ba ne a kai ta wurin yaƙi ko wajen faɗa. A'a, zama za a yi da ita dirshan, a tarbiyyantar da ita akan me? Alkitabu wa sunna. A ƙarƙashin wannan malam ya ce kafin a kutsa inda za a, al'amarin yana da buƙata na farko a samu aƙidatin safiya, aƙida lafiyayya, wankakka ƙarƙar, domin idan ba aƙida babu abin da zai yiwu kuma ba abin da za a samu nasara. Abu na biyu malam ya ce yahtaju ila idrakin wa'in, ana buƙatar fahimta mai kyau dangane da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, a fahimci aƙida da wannan ita kalma mai take ɗauke da shi. Gaba ta uku malam ya ce abin yana buƙata zuwa ga tarbiyya wadda za ta canja wannan wato aƙida zuwa ga aiki tukuru. Abinda mutum ya girku da shi na aƙida ya shiga jikinsa, to a ga aƙida a aikace. In dai tauhidi ya shiga mutum, a ga baya boka, baya ɗan bori. Ana ganewa? A ga cewa aƙidar da gaske ta kama jikinsa a aikace. Mata ce, a ga bata boka, bata ɗan bori, a ga bata tsafi, bata zuwa kabarin shehu neman haihuwa. Ana ganewa? A samu cikakka aƙida. To wannan a juyar da aƙida zuwa aiki. Na gaba ana buƙatar kafa wannan aƙida akan ɗabi'u na la ilaha illallah. La ilaha illallah ta ɗauko wasu halaye na bari da kuma aikata. To a ga ka bar na bari, ka aikata na aikatawa. To yau za mu tashi wa tahtaju ila alwa'yi siyasi, haka ne, bi ahwali al-alam al-mu'asir. Wato ita wannan aƙida da ake ta magana, to dai ana buƙatar wayewa ta siyasa dangane da abin da duniyar yau ke ciki. Ana ganewa? Duk mutumin da bai waye ba da abin da duniyar yau ke ciki, to za a yi ta wasa da shi yadda aka ga dama. Ana ganewa? Ko da malamin addini ne kuwa, idan ya rasa wayewa, baya da wayewa ta siyasa. Idan malami baya da wayewa ta siyasa, wanda kuma mafi yawa daga cikin malamanmu ba su da wannan wayewa saboda Allah, idan malami baya da wayewa ta siyasa, to zai zama ɗan barandan Turawa, su yi amfani da shi lokacin da suke so, su yadda shi a lokacin da suke so. Ana gane wannan? Lokacin da kururuwar siyasan nan ya taso, mun yi zama da wasu 'yan uwa, musamman suka tunkare ne, sun ga kuna abin nan, mun ga kuna ta matsawa a yi zaɓen nan, a zaɓi wannan zai ba da fa'ida, zai yi abin da ya kamata, gashi gashi, duk abin da za su iya kawowa na nassi da bayani da maganganun malamai suka kawo suka jibge a gabana, cewa fa wannan al'amari fa akwai fa matsala a ciki. Na ce duk abin da kuka zo da shi gaskiya ne, amma abin da kuka zo da shi ku kuka san abinku. Ana ganewa? Gaskiya ne, amma ku kuka san abinku. Waɗanda ake wa magana ba su san da wannan maganar taku ba. Ai kaga karatun baya ya zo, alwajibu tabligi. Inda an isar wa mutane da saƙo sun waye, sun san cewa hanyar da za a sa kafa ba ta bulle ba. To kaga idan aka ce kas su bi, dama sun waye, amma ba su san wannan hanyar ba. Rana ɗaya, inda misali lokacin can wuraren 2014 ka ce wannan siyasar da za a yi ba za ta yi mana amfanin komi ba, musamman addinin mu ba za ta amfani shi ba.
Malam, mutane za su munana maka zato. Amma a yau ka tambaya, ka ce a nuna maka inda addini ya amfana. In ka nuna min wuri ɗaya da musulunci ya amfana, zan nuna ma 10 inda ya cutatu. Ana ganewa? Sannan zan nuna maka inda aka yi amfani da addinin ya zama tsani, aka kai inda ake so don a ci abinci. Malamai sun yi haka, attajirai sun yi haka, 'yan siyasa sun yi haka, 'yan kasuwa sun yi haka, 'yan kwangila sun yi haka. Addinin shi ya koma yana mana amfani madadin mu mu yi masa amfani. Kuna ganewa jama'a? A da in ka ce akwai matsala ba za a yadda ba, amma yanzu ko da mutum ɗan jidali ne ya dai san akwai matsala, kowa ya sani, ko ba haka ba? Idan wanda suke mulkin nan yanzu su ne a dai siyasa, a tarihin siyasa, to ni a tunanina ko Sardauna bai farin jinin wannan ba, farin jini dai. Eh, waɗanda ke tirsasawa da ƙarfi, kai ba da ƙarfi kai ba. Waɗanda suke ba da kuɗi, kai kuɗi aka baka. Waɗanda suke ba da lokaci, kai lokaci aka baka. Ba a samu a tarihin ƙasar nan ɗan gatan ɗan siyasa ba irin wannan. To idan wannan shine yanayin da aka shiga, tsadan man fetur, tsadar abinci, tsadar wurin zama, babu abin da bai yi tsada ba, rayuka sun yi arha, mutuncin da ba a taɓa ci a da ba yanzu an ci wannan mutuncin. Jama'a, wannan ya faru fi sabilillahi ko bai faru ba? To tunda wannan ya faru a wanda ake ga ya fi kowa gaskiya, to gobe idan abin ya kubce daga mai gaskiyan kuma ya faɗa wa mara gaskiyan, to kuma sai mun koma muna cewa ina ma da mu koma hannun mai gaskiyan. Ina jin ba ku fahimce ni ba. Mu da kanmu za mu koma muna cewa ina ma da mu koma hannun mai gaskiya. Kun san dalili? Matsalar ba tasu ba ce, matsalar ta tsarin ce. Tsarin ne ba zai bari a yi daidai ba, saboda waɗanda suka yi tsarin, to an yi shi ne aikinsa shine ya cutar, musamman addini. In dai ana kan tsarin demokradiyya, daga nan zuwa ranar tashin alkiyama ba za a samu sauƙi ba. Wannan ina faɗi da babban murya. Eh, batun ka ce a zo a yi muhadara akan illar demokradiyya, sai dai a zo a dan abin da ake ce a ɗauki allura tsoma a ruwa a cire wannan kam. Amma abin da demokaradiyya nan take buƙata ya mata zaman dirshan, al'umma su fahimci cewa ba hanya ba ce mai bullewa, su fara tunanin hanya mai bullewa, tare da cewa suna ciki ana tafiya da su, a ce kaza kaza, su ba su ce kaza kaza, ana ganewa ai, amma fa hanya ce da ba ta bullewa. Jama'a, muna fahimtar wannan? Idan za a yi demokaradiyya daga nan zuwa ranar tashin alkiyama, sai dai kai ta zargin shugaba. Na taɓa ba ku misali, na ce da za ka zaɓi mahaifinka sai ka koma kana zaginsa. Ana ganewa ai? Tsarin ne zai riƙe shi kyam ya hana shi yin komi. Ai a ƙasan nan kowa yana gani, shugaban ƙasa ya ba da bashi don a biya albashi. Bashi ya ba gwamnoni don su biya albashi, suka sa kuɗin albashin a aljihunsu, suka ƙi biyan bashi, kuma ba abin da ya isa ya musu, saboda tsarin ya ba ɓarayi kariya, ya ba masu zalunci kariya. Mutum azzalimi ne fa, amma wai yana da kariya. Ana ganewa ai? Da ya gama wani irin mulki sai ya tsalle ya faɗa wani irin mulki. Me ake so a gaya wa mutane? Al'umma, ku tashi tsaye ku waye. Na farko dai dole mu tashi mu yi karatun boko. Idan ba mu da ilimin zamani na sana'a, to duk wani ofishi da duk wata kafa da duk wani lungu da saƙo, ana ganewa, to za a yi ta juya mu ne ba mu san ana yi ba. Yanzu ka ɗauki Malam Pantami, wallahi tausayi yake bani tsakanina ga Allah. Malam ba a taɓa yin kamarsa ba a irin wannan ofis duk a tarihin ƙasar nan, ba a taɓa yi ba fa. Amma malam zaginsa ake, ana ganin baya komi, saboda jahilcin mu, ba mu da ilimin zamani. Mai ilimi ya san abin da yake yi. Idan mutum mai ilimi ne, ya san ƙoƙarin da yake yi duk da ƙuyudu da yake da su. Ƙuyudu, ana ganewa ai, kamar cikin sarƙa yake, yana so ya yi daidai ba dama ya yi daidai, yana so ya yi gaskiya ba dama, yana ji yana gani zai ba da kwangila, ya san abun ba haka yake ba, amma dole ya ba da. Ba Da ya iya, saboda ƙa'ida kenan yi haka, shi ba zai kwangilar da kansa ba, dole zai ba da kwangila kuma a yadda aka ga dama. So don haka abin na buƙatar wayewa ta siyasa, wanda wani malamin gaba ɗaya shi abin da ya ɗauka in aka ce siyasa shine ka je ka dangwala ƙuri'a. Wannan wahalallun 'yan siyasa kenan, 'yan dangwale mu kenan, ko ba haka ba? 'Yan dangwale masu tsayawa a rana. Tun da kake, a ina ne ɗan dangwale ya amfana da siyasa? A ina ne? Wa ke amfana da siyasa? Ana ganewa ai, suna nan daban-daban wanda suke amfana da siyasa. Ɗan dangwale shine ɗan wahala. Jama'a suna buƙatar a zaunar da su, a wayar da kansu akan siyasar zamani. Ana ganewa jama'a? Da kuma siyasar musulunci. Malamanmu na musulunci ba su bar mu ba, sai da suka rubuta mana a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i wa ra'iyya, a turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya. Mutum yayi babi ya ce babun fi siyasa, kamar yadda Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi littafai akan siyasa. Dan Fodiyo har ya koma ga Allah bai san demokaradiyya ba. Ko ya santa? Shi bai san wani abu demokaradiyya ba har ya koma ga Allah. Amma yau da za ka ɗauko littafin da ya yi akan siyasa kana karantawa, sai ka ce a'a, shin wannan wata siyasa ce yake magana, nan kuma wata siyasa ce daban? Eh, wannan siyasar da kai ka sani ita ce siyasa arnan yamma, siyasar Turawa. Shi kuma siyasar da yake magana ita ce siyasar Manzan Allah. Kuna ganewa? Tsarin mulki na Manzan Allah, wanda lokacin Banu Umayya da lokacin Banul Abbas ana ɗaukar gwamna a kai shi ƙara kotu, a yi shari'a da shi, a kada shi. Kai yanzu ka ɗau gwamna ka gani, wasan kura za a yi ta yi da kai komin gaskiyarka. An fahimta ai? Kuma gwamnan ba zai zo ya tsaya gaban alkali ba, sai dai ya turo wani mai bakar riga, ce to eh, abin nan, mai girma alkali, yau to ga falawaya kusan ne, a yi haƙuri, yauwa karatu ya zo kansu. Ce mai girma gwamna yana da wani uzuri, ba zai zo ba, amma ni ne nake wakiltarsa. Sai ya koma ya ja bakar riga ya zauna. An fahimta? Tun nan shari'a ta lalace. Wanda ake shari'a da shi bai zo ba, an turo wanda ya karanta jayayya da jidali. Shin kuna fahimta? Wanda ya iya mai da ƙarya gaskiya, ya mai da gaskiya ƙarya. An fahimta ai? Wanda ƙa'ida ita ce kai nasara ta ayya zarf, duk yadda za a yi kawai kai winning case, ba magana ba ce ta ina gaskiya take a yi ta. Jama'a, muna fahimta wannan? Wannan fa siyasar da kake gani, matuƙar ana yin ta inda yadda take haka, ba a canja mata salo ba, to dai za a daɗe ana wahala. Eh, kullun tsammani muke za a yi maganin wutar lantarki. Yaya wani yana ce mu wai an ci gaba a wutar lantarki. To gaskiya farashi ya ci gaba. An fahimta ai? Yawa ana cewa an ci gaba a kaza. Wallahi jama'a, wani wurin kamar ka tsaya nan kaɗai ka yi karatun har a tashi, amma gane me ake magana kai. Malam yake cewa wa tahtaju ila alwa'yi siyasi, al'amarin yana buƙatar wayewa ta siyasa, bi ahwalil alamil mu'asira, da yanayin rayuwa ta yau ta zamani, wa ahwalil muslimina fi dhurufihim rahina, da yanayin musulmi a halin da suke ciki a yau. Yau a tambaye ka su wane ne ke cikin bankaura a duniya, kawai ka ce musulmi ne, kai zaman ka. Ana ganewa? Su waye ke cikin bankaura wanda ba su da shugabanci guda tsayayye a duniya? Ko akwai mutum ɗaya da ya isa da mu a duniya? A'a, in ka san shi ka kawo. To bari kar in ɗauko duniya. A Najeriya waye mutum ɗaya da ya isa da mu, mu musulmai? Eh, sarkin musulmi, wanda a cikinmu masu ce mai sarkin Sokoto mu nawa ne? Kaga mutum ba ya da mutunci yana kiran sarkin musulmi wai sarkin Sokoto. Shi ba sarkinsa ba ne. Eh, kenan al'ummar da ba ta da shugaba ita ce bankaurarren al'umma. Kuna gane jama'a? Al'umma mafi bankaura, halin da musulmi suke ciki a yau a duniya. Amma waɗanda ba mu wafa, eh, Jiya wanda ya saurari abin da muka yi na program Human Right Radio, abin da zai baka mamaki, wanda muka yi zaman nan da shi, daga coci aka zo da shi, daga coci aka ba shi masu tsaro, aka ba shi direba, aka ba shi gingime mai motar coci, aka janyo shi aka kawo shi gurin aka aje. Ana fahimta? Kenan ba shi ya kawo kansa ba, wato ƙungiya ta zo da shi. Idan aka kira su aka ce ku ba da mutum ɗaya, sai a ce wane tashi ka je, ina direba tuƙa shi ka kai shi, ina masu ba da tsaro ku je ku tsare shi, a kai shi a dawo da shi da man mota. Gidan rediyo zai je fa, ba aiki ba ne nasu na addininsu, a gidan rediyo ne aka kira mu, amma da man fetur na coci, da motar coci, direban coci, ɗan agaji, ana ganewa? Suna zaune haka, ni ko sai gani na akan ɗan okada lu na zo da sauka, kuma ba wanda nake wakilta, ni kaɗai na zo da ‘yan jakata a rataye. Muka shiga ciki aka yi abin da zai baka mamaki, kai dai ka sani, mun fito sai ya ganni tsaye bakin titin na neman mota, sai ya ce wa direba ya bugo reverse a zuwa ɗauke ni. Motar coci fa. Jama'a, kuna fahimta wannan? Me nake so in kawo mana tsari, inda ina jiran wata ƙungiya ta shirya man kuɗin mota da tsari in je wannan, to akan wa zan fara? In kai magana da wannan shugaban malamai ya ce sai ya yi da na ƙungiya, in kai magana na ƙungiya ce sai an yi magana da na agaji, in kai magana da wannan ce, ƙarshe abin ba za a yi ba, ko ba haka ba? Ƙarshe ba yi za a yi ba. Bare kuma a ce ya shafi za a kashe kuɗi, za a zuba mai a mota, yaya? Sai a ce ka kawo aikin da bai shafe mu ba, kuma musulunci muka je wakilta, cewa aka yi shirin akan zaman lafiya, ko ba haka ba? A ɗauko musulmi ɗaya cikin malamansu, a ɗauko kirista ɗaya cikin malamansu, a zo a zauna, kowa ya kawo nashi. Idan ya zo ya faɗi inda addininsa ya nuna mahimmancin zaman lafiya, kai sai ka ƙi zuwa, mai ke nuna addinin ka yana tashin hankali? Shi ne mana, in dai baka zo ka kara abun ba. Jama'a, muna fahimta wannan? To haka aka ɗauko ni a motar coci. Idan ka ce ba za ka shiga ba, kaga kenan tun nan ka gwada me? Ana ganewa jama'a? Kenan za ka samu kanka alabun da ka shiga. To inda kuma wani zai ga an sauke ka, ka sako a motar coci, zai ce kai, ashe wannan munafiki ne dama. To ina gaya maka, kafin ka ankara wani ya watsa ka a Facebook, zai iya ɗaukar hotonka jikin motar coci ce ai wane kaza ya yi ridda. Halinmu ne ai, ya buga ka ya ce ka yi ridda. Ana fahimta jama'a? To halin da muke ciki jama'a, idan ka kalli zurufu yanayin yanzu namu, malam, muna cikin rudani, ba shugabanci, babu tsari, muna cikin bankaura. To shine malam yake cewa wa ahwalil muslimina, da yanayin da musulmi suke ciki, fi zurufihim arrahina, yanayin su na yanzu, wa makayidil a'da'i, da yanda makiya ke kulla musu sharri. Ana ganewa? Da yanda makiya ke kulla musu sharri. A nan nake gaya mana arnan da aka tura yawon duniya, ya je kawai an ba shi kuɗi ko nawa yake so ya kashe, ya yo bincike yadda za a dagargaza musulmi. Da ya gama sai ya koma da kofin ƙur'ani. Aka ce ina aikin da muka baka? Ya ce gashi. Aka ce ai wannan ƙur'anin musulmi ne. Ya ce ƙwarai shi ne aikin, don na gama aiki na akan shi na ƙare. Me kake so ka faɗa? Matuƙar musulmi na karanta ƙur'ani, suna fahimtar saƙonci cikinsa, suna aiki da shi, ba za ku iya da su ba. Muna ganewa? Matuƙar musulmi na karanta ƙur'ani, suna fahimtar saƙonsa, suna aiki da shi, ba za ku iya faɗa da su ba. To yanzu ya za a yi? To ga shawara: ku ƙirƙiro duk wani abin da za ku ƙirƙiro ya hana su karatu. Kiɗa, waƙa, Facebook, Jarida, rediyo, talabishin, kai ci gaba kai da lissafa da kanka, ko ba haka ba? Su suka fi ɗaukan lokacinmu ko ƙur'ani? Wai fa yanzu mutum zai zo yana dariya, wai akwai Fatihan Namadi. Duk Najeriya an yadda bai iya karanta Fatiha ba, ko? Har ma ana so a misali sai a ce Fatiha wa Namadi. Wannan da ya karanta Fatiha ya kasa, shi fadan ya karanta ne an ji, sauran su zo su yi layi su karanta Fatihar. Ƙarshe sai dai ana Fatihar Namadi, Fatihar wane, Fatihar haka za a koma. Kuna fahimta? A cikinsu babu wanda bai iya Turanci ba. Ya aka yi ka iya Turanci ba ka iya Alƙur'ani ba? Me za a gaya wa Allah? A ce Allah ya aiko maka da saƙo da wasiƙa, baka karanta ba, bare ka san me ke ciki, bare ka yi aiki da shi. Me kake nufi? Ya? Me za a gaya wa Allah? Ba ka da abin da za a gaya wa Allah. Ƙarya ce da ka saba yi a duniya ba ta aiki a can. Jama'a, muna ganewa? Makayidul a'da, sharri. Ka karanta littafin da ake ce Dammirul Islam wa Abidu Ahlahu. Sunan musulunci, abin nan, sunan littafi Destroy Islam, Destroy Islam na yaran naku, Destroy Islam, ku rusa musulunci, ku rusa musulunci, sunan littafi ne. Inda kake zato da inda ba ka tsammani, mutanen nan sun shiga sun kulla mana sharri. Makayidul a'da wa mu'amaratihim, da kulle-kullensu adda'ima ta tutur, babu dare babu rana. Jama'a, nan ba karatu muka zo muna yi ba. Idan kaga sun taru haka suna kulla yadda za a yi su kulla mana kullalla ne. An fahimta ai? Ni dai a 'yan shekaru na da ba su da yawa, tun da na taso ban taɓa halartar wani mitin ba da musulmi suka yi don su kai wa wanda ba musulmi ba hari ko don su cutar da wanda ba musulmi ba. Ban taɓa halarta wannan mitin ba, iya bakin wayauna. Amma sufa yaya? Ashe kenan al'amarin ba wasa ba ne. Mu'amara adda'ima diddal Islam, akan musulunci. Sannan wata da susihim ila hayatil muslimin, da yadda suke kutungwila, ana ganewa ai, suke kutsawa cikin rayuwar musulmi. Ta wace hanya? Bil gazwil fikri, intellectual invasion, eh? Yaƙar ƙwaƙwalwa. Mutum ƙiri-ƙiri ya koma yana faɗa da addinin musulunci. Idan aka yaƙi ƙwaƙwalwar mutum, za ka samu shine shugaban jami'a, sai ya ɗauki admission 90% ya ba waɗanda ba nashi ba, ya ɗauki nasa ya ba su 10%. Idan ka ce ranka shi daɗe, wannan illa ce zuwa gaba, sai ce ai ba komi mane, ai duka ɗaya ne. An lalata kwakwalwarsa, yana ganin musulunci da abin da ba musulunci ba ɗaya ne, musulmi da wanda ba musulmi ba ɗaya ne. Allah ta'ala ya ce afa naj'alul muslimina, eh? Shin za mu iya haɗa wanda yake musulmi da wanda yake kafiri? Eh? Malakum kaifa tahkumun. Idan aka ce yau ɗalibai guda 100, 90 arna ne, a cikinsu akwai likita, akwai injiniyan wuta, akwai injiniyan ƙarfe, akwai injiniyan gini, akwai lauyoyi, akwai kaza, mu ƙwara 10 ne namu. Yaya? Saboda Allah jama'a, abin zai mana kyau? Wani lokaci ina fama da wata yarinya ɗaliba, kusan 'yan bokon nan sai a hankali, tunaninsu tunanin 'ya'yansu. Ana magana cewa an yi admission a Katsina, jami'ar Katsina, 90% duk arna ne aka ba admission, kuma Federal University ta Katsina. Sai ta ce wannan ai ba komai ba ne, it's nothing, what is there? Yes, ato sai a turance kan yanzu ba komi. So da haka suna biyo hanya suna yaƙar ƙwaƙwalwanmu. Ku duba ku ga Yahudiya mace, ita ce ƙungiyar kafirai ta duniya ta bata kwangila Aka ce ya za a yi a dagargaza mu? Aka ce a fito da tashar Arewa 24 da Hausa. A Arewa 24 za ka ga ana magana kan al'adunmu, makera, mawaka da sauransu, ko abubuwa da yawa kamar amfani. Amma akwai wani wanda za ka gani a Arewa 24 wai shine wakilin Iblis a bayan ƙasa. Eh, wakilin shaidan a bayan ƙasa. Sai a riƙa nuna maka yara yadda suka koma mawaƙa da yadda suka samu kuɗi a waƙa. Sai ka ga kawai ka dawo gida ɗanka yana karye-karye kamar maciji, ya kalli Arewa 24. An tafi da tunanin ɗanka. Matarka tana kallon wasan kwaikwayo a Arewa 24, ya za ku zauna lafiya? Tashar Arewa 24, irin kuɗin da take da shi da aka zuba mata, malam, ba kaɗan ba ne. Da wani ɗan dirama a cikinsu ya shaƙi naira, ya shaƙi naira, ya karɓi kuɗi, me ya fito ya faɗa? Sai ya ce kafa kashe kuɗi akan wasan kwaikwayo, mutum ya zuba jarinsa akan wasan Hausa, ya fiye gina masallatai da makarantun addini. Ba haka ya faɗa ba? Kowa yana ji baro-baro. Ya saboda me? Yanzu an kafa masallaci, to liman ma nawa ake bashi? Ai ka gaba ko kwabo. Ladan nawa ake bashi? Babu wani kuɗi, ba a samun komi. Amma wasan kwaikwayo fa ana samun kuɗi. Yanzu wanda ya faɗi wannan kalma ya ce da masallaci gara a zuba kuɗin a wasan kwaikwayo, da uwar shi da uban shi duk musulmai ne. Wannan ba yaƙin kwakwalwar shi aka yi ba? Ana ganewa? Yanzu wannan idan ka ɗauki kuɗi ka bashi, a ina zai zuba? Yana so ne ka kawo naka ya haɗa da nashi a zuba a ina? A fim. In za ka ɗebo kuɗin masallaci a bashi, zai zuba a ina? A fim. Jama'a, kuna fahimta? Wannan ba yaƙin ƙwaƙwalwa ba ne? An riga an lalata masa me? Ƙwaƙwalwa. To fa wai irin waɗannan su ne al'umma manzan Allah fa. To yanzu da irin waɗannan za ka ɗauka a fita yaƙi, a fita jihadi? Wani aiki za ka yi da wannan ka samu nasara? Shi fa abin da ya faɗa, abin da ya cije shi ya faɗa, amma dukansu tunaninsu kenan. Akwai wanda tunaninsa ya fi nashi muni. Ana ganewa jama'a? Daga cikin hanyoyin da suka biyo mana bilgasawul fikiri, yaƙar ƙwaƙwalwa, wa gairihi da sauransu, min wasa'ilil harbi, na hanyoyin da suke yaƙar mu, su yaƙe mu da makami, su yaƙe mu da abin da za su karya mu. Kuma wannan Arewa 24 yanzu da muke magana da ku, to mutum yana iya rantsewa gidan shi ita ake kallo kuma ba zai kafara ba, in dai akwai TV. Ana ganewa? Wannan Arewa 24 baka fa isa ka dagari hancinsu ba. Isra'ila ke ɗauke da su gaba ɗaya. Komi daga Isra'ila, ba sa talaucin kuɗi, komi nasu daga Isra'ila. Eh, ana ganin BBC kamar abin arziki. Eh, tashar BBC kamar abin arziki. Wato da mun san bala'in da BBC ta yi mana, BBC Hausa daga kafa ta zuwa yau, da mun san bala'in da ta yi mana, da mun faɗi ƙasa mun fara kuka. Wayannan tashoshin da ka gani ana yi da yarenka, to musamman aka yi, ba kai ne target ba, kai ba kai ba ne, 'ya'yanka. Yanzu kai yadda kake riƙe da musulunci haka ɗanka yake? Ya ma san abin da ake magana a kai? So nawa ina yin magana, yanzu ina 'ya'yanmu suke? Nan ba karatu ake ba? Ka nuna min yara 'yan shekara 10 zuwa ƙasa, 15 ma zuwa ƙasa, ɗaiɗaiku ne. Ba nan suke tsayawa su hana mu karatu ba, ko ba haka ba? Sai mutum ya zo ya shigo masallaci wai shi ba ɗan shi ba ne. To ɗan waye? Kai ba musulmi ba ne? Yaron ba musulmi, ɗan musulmi ba ɗanka ba ne? Ka ɗauko shi ka shigo da shi masallaci. Da yawa ana sallah a masallacin nan, zaka ɗazu liman yana sallah nan, ina jin ihun yara nan, duk ihu nake ji nan, muna sama sama da ƙasa ihu ne. Wannan shi ma daidai ne? Shi ma sunna ce ta Annabi? Ya daidai ne haka? Ni na tabbata can masallacin malam gida yaran da ke zuwa sun fi na nan yawa. Amma sai ka tashi ka kabba ka ji yaro ko tari ba, sai dai na goyi, ko tari ba ka ji.
Sallah asuba ma yaro yana bacci ana tasa shi, yana bacci ana taba shi, tahajjud, tarawihi, yana bacci ana taba shi ya tashi, kuma sai yayi. Eh, an shigo da yaran nan masallaci, babba ɗaya yaro ɗaya, babba ɗaya yaro ɗaya. Zaman shi a masallaci ya miƙe zai tafi, ka zaunar da shi, shaidan ya ɗaga, ka jawo abinka, malam, ana nan zaka rinjaye shi. Ana fahimta jama'a? Wanda bai tarbiyyantu tarbiyyar zaman karatu ba, malam, ko an nemi ya zauna karatu nan gaba ba zai iya zama ba. Zaman karatun kansa tarbiyya ne, sai ka tarbiyyantu da shi. To kenan idan yaran nan ba su saba da zaman karatun nan ba, nan gaba shin za su zauna bare a yi musu karatun? Kuma duk malamin da ya mutu ana mai da irin sa. Jama'a, muna fahimtar wannan? Idan fa ana hango inda za a, to fa akwai nau'i na tashin hankali da ya kamata mu tsaya mu yi tunani. Don haka hanyoyi daban-daban na yaƙi. Wata taju ilal wa'ayil haraki, sannan ana so mu samu wayewa ta aiki nan, irin yadda za mu motsa. Idan muna so mu yi wani aiki, to ya kamata mu yi aikin nan a waye. Ana ganewa ai? Yau misali a ce Allah ya hore wa masallacin nan kuɗi, yana so ya buɗe gidan fiye wata, sai ya ce Sunna Fiye Wata. Ɗan ɗariƙa da ɗan Shi'a zai siya? Ka ce Sunna Fiye Wata ko Izala Fiye Wata, kaga kenan kana buƙatar wayewa ta aiki. An fahimta ai? Kawai kai fiye wata ka ce classic, ko ba gaba, ko ka ce first class. Dan Shi'a ya sha ya baka kuɗi ka sa aljihu, wancan ma ya sha ya baka kuɗi ka sa aljihu. Idan kuɗin ya zo masallaci, an san ta inda za a karɓi kuɗin, ta ƙasa, ko ba haka ba? Wani abun bai kamata sai mun faɗe shi a nan ba, lalura ce. Al'ummar mu ta kasa ganewa, shi yasa muke bayyanawa. Kar ka ce Sunna Fiye Wata, kar ka ce haka sam, ka ɗauko wani suna na ABCD ka maka haka za ka yi, iyakata kenan. Malam, inda yanzu za ka sauka, ni dai inda na sani, misali kama a Kaduna, mafi yawan keke in ka ga rubuta Bai'a, to su za ka hau keken su samu kuɗi da kai kuma a kafa Shi'a a ci gaba da zagin sahabbai. Bai'a akwai nambobin da suke yi ana gane abubuwansu, amma sai wanda ya san abin da suke yi. Sun zuba jari a inda ba ka tsammani, kana shan ruwansu, kana siyan bulo ɗinsu, kana aiki. Na san gidajen bulo da suka kafa suka ba arne yana rigewa. Gidan bulo ɗan Shi'a za su kafa su ba arne, shine manaja. Sai ka ɗauka gidan bulo ne na abin nan, alhali nasu. Wannan dai bankaura ta fi yawa ma akan mu. Yanzu da za a ce muna cikin bankaura, wani sai ce an zage mu. To wannan magana da ka faɗa ita ma bankaura ce. Inda kana da hankali ka san gaskiya aka faɗa. Inda kana da hankali, wallahi ka san gaskiya aka faɗa. Eh, dan an ce muna cikin haɗari, da za ka zauna gini zai faɗo maka, ko ka zauna wani abu zai faɗo cuce ka, wani ya zo ya gaya maka, wani tashi anan, kana cikin haɗari, kana da masoyi kamar sa? To dan an gaya mana haɗarin da muke ciki, shikenan kuma ya zama wani abu? Eh, shikenan ya zama wani abu. So da haka akwai buƙatar wayewa cikin tafiyar mu, sana'ar mu, mu yi a waye, mu kai yara makaranta. Ina daga cikin wayewa alharaki wajen aiki, inda za mu harraka mu yi wani abu. Ni dai tsakani ga Allah, kila shawara ce ba a yi da ni, amma ban san abin da muke yi ba. Ni ban sani ba. A ɓangaren sunna ban san muna da wata sana'a guda ɗaya lafiyayya da muka dogara ba. Ni ne ban sani ba, ban ce babu ba, amma ban sani ba tunda ba a yi da ni ba. Eh, sana'a guda ɗaya ta ahalus sunna inda suka kafa dan sana'a tasu ce wannan. Ban so in kira sunan ƙungiya, kun dai fahimce ni. Sana'a, ni ban san wannan ba, kuma ban san waɗanda aka ɗauka aka kai makaranta don su karanto wani karatu ba. Da yawa muke zuwa asibitoci, 'yan Shi'a na mana allura, wasu ma kashe mu suke. Eh, ato ba mu iyawa. Masallaci da sai an yawo da kwando, ƙarshe ma da za an yawo da kwando. Mun riga mun saba, mun mai da shi addini.
Ni tun da nake ban taba ganin wajen ma ana yawo da kwando ba, ban taba gani ba. Sai dai a yi magana cewa gobe za a sa ɗakin ko za a yi kaza. Kai za ka taso ka ba da. In ba za ka ba da ma, mace ta bayar. Kaga Wanda mace za ta zo da buhun siminti 5, matarka ta ba da buhun siminti 5.
Shi da fara ba da.
Yaya? Idan ɗaya kake so ka ba da, kaga ka canje tunani. Abin da ake faɗa mana wannan shine, ba buƙatar sai an bi ka ka ba da ₦50 da baka so. Kai ya kamata ka taso ka zo ka yi abin da ya kamata. Ana ganewa? Ka taso ka yi abin da ya kamata. In dai sai an bi mu, to da sauran magana. In dai sai an bi mu, ba mu sa abin da ya kamata ba, kuma kullum faɗa mana ake yi, to dai akwai sauran magana. Duk tafiyar da za a yi, muna buƙatar wayewa. Idan aka ce ba mu waye ba, mu ce mun waye, ka gaya mana abin da amfanin da wayewar mu te mana. Wayayin cikinmu dai ba abin da suka iya sai turanci, ko kuwa akwai wani abin da suka taɓa kare musulunci na bakin ciki? Iyakacin wayayin cikinmu a zuba turanci mala, a zuba turanci sosai. Ya ce to kaji wayayin cikinmu kenan. A haka a yi rabo a gwamnati a cuce mu. Gafa turancin nasu, la yusmin wa la yughni min ju'i, ko ba haka ba? A yi rabo a cuce mu, duk abin da za a sai an gware mu. Don haka idan mutum ya waye, alladhi la yata'ajjalu al-khuta qabla awaniha, baya yin abin da lokacinsa bai yi ba. Yana daga cikin wayewa, abu idan lokacinsa bai yi ba, kar ka yi shi. Motar da baka kai ka hau ba, kar ka hauta. Gidan da baka kai ka shiga ba, kar ka shige shi. Rigar da baka kai ka sa ba, kar ka sa. Shin kun gane ko in muku baro baro? Eh, yanzu don Allah, malamin sunna wanda ba ya da sana'ar da take kawo mishi abincin da zai ci a gidansa, kuna ganewa? Malamin sunna da bai da sana'a da za ta kawo mishi abincin da zai ci a gidansa, ya dogara ne da alert daga Alhaji wane, da alert daga minista wane, da alert daga yallaɓai wane. Kuna ganewa? To wai wannan shine cikin motar miliyan 10. A canja mata mai, wane ya biya. A canja taya, wane ya biya. Kaga yanzu malamin nan yawo yake bisa iska, bai dogara da kansa ba. Kuna ganewa? Asasin da'awa na farko, ka dogara da me? Eh, wani fa yake sa ma iska a mota idan mota ka iska ya sace. Ina fata kuna fahimta yare da nake. Duk abin da ya taso yi maka za a yi. Kuna ganewa? Malam, ba ku kafu ba, ba ku kafu ba. Akwai wanda in an tara rigunansa cikin malamanmu na sunna sun ishe shi jari shi karan kansa, kuma jarin nan na noma da kiwon kaji da sauransu. Shin noma da kiwon kaji ya kamata ka yi ko ka sa gingima gingima riguna? Ba ni nake karatun nan ba, bari in yi karatun don ku gane. Idan aka zo wajen aiki, ana buƙatar wayewa, ilal wa'ayil haraki, wayewa ta aiki, alladhi la ya ta'ajjalu al, mutum ba zai yi gaggawa ba kamar irin na 'yan Boko Haram. Kasan ɗan Boko Haram ya ɗauka Najeriya Maiduguri ce. Allahu akbar, mun ƙwace jiha, Allahu akbar. Ka ce a'a, ko ba haka ba? Duk waɗanda suka yi gaggawa lokaci bai yi ba, rusa su ake. Ko da sun taso da wani abu na kirki, za a rusa su. Ina ga wanda suka taso da wanda ba na ƙwarai ba? Me za a yi musu? Girbe su za a yi. Duk abin da za ka yi, inda ka ce za ka yi gaggawa ka ji daɗi, lokacin jin daɗi bai bato, za ka sha wuya. Sahabban Annabi Muhammad, Allah ta'ala ya raba su gida biyu, ce faminhum man qada nahbahu, duka aljanna suke nema. Allah ya ce akwai wanda buƙatarsa ta biya, wa minhum man yantaziru, akwai mai jira tasa buƙatar ta biya, wa ma baddalu tabdila, ba su canja ba. Waɗannan sahabbai su ne dai waɗanda ake magana suka zauna tare da Annabi Muhammad. A cikin akwai wanda yake exchanging zanin sallah da matarsa. Zanin sallah ya bata te sallah, shi ma ya karɓa ya sallah. Daga cikinsu Mus'abu ɗan Umairi, wanda ya taso gidan kuɗi, Da ya mutu, rigar da za a rufe shi da ita aka rasa, ko ba haka ba? A rufe fuska, kafa ta buɗe, a rufe kafa, fuska ta buɗe. Ba haka aka ba? Sahabban nan suna zama cikin talauci, suna zama cikin talauci har Annabi ya koma ga Allah. Ana nan sahabban nan suka fara karɓar gari bayan gari. Eh? Aka kai lokacin da sun zama gwamnoni. Ana ganewa ai? Wato musuluncin nan idan kuka mai aiki, nan gaba zai zo ya ɗaga ku ne. Idan kuka mai aiki ya yi ƙarfi, dukanku zai ba ku aikin yi. A cikin manyan sahabbai ɗai-ɗaya ne wanda ba su yi gwamna ba. Su Amru ɗan As, Abu Huraira, da yawansu sun yi mai. Ka ji Abu Huraira fa, idan aka zo ƙofar ɗakin manzan Allah, tsammani ake ya mutu saboda bala'in yunwa. Saboda yunwa, yana almajiranci, yana shan yunwa, ana tsammanin ya mutu. Ana nan, ana nan, wata rana Abu Huraira sai zama gwamna. Yanzu duniyar ta dawo kan me? A kan tafin hannunsa. Inda lokacin da yake karatun nan ya ce yana so ya ji daɗi, bai samun karatun, kuma nan gaba bai samun gwamna. Ina jin ba ku gane karatun nan ba, bari dai in bar shi haka. Yauwa, amma dai wurin yana da murɗiya ne, amma kila kun fahimta. In dai ka ce za ka yi gaggawan jin daɗi kamar yadda muke yanzu, ni ina son jin daɗi, kai kana son jin daɗi, kowa yana son jin daɗi, abinda muke so mu kulla ba za mu kulla shi ba. Kenan malam yana gaya mana sai mun rage ɗinki, sai mun rage ɗinkuna, sai mun rage kayan jin daɗinmu, mun gina wannan addinin kafin ya ginu ya gina mu. Kun gane maganar malam? Amma ka waye gari kai da kake fitila, kai da kake fitila al'umma, kai ma ka nuna al'umma fa kowa ya samu dama ya hole. Malam, za a daɗe ba kulla komi ba, za a daɗe ba a kulla komi ba, dan ba haka Annabi yayi ba. A wace irin katifa Annabi yake kwana? Lokacin bai iya jin daɗi ne? Abu abin nan wa yake? Abu Darda, ya aka yi da shi? Abdurrahman dan Auf ba kasuwa ya shiga ya fara kasuwanci yana dako ba kafin ya samu jari, daga baya kuɗin bai samu ba. Jama'a, wannan abun fa da muke yi, idan na baya ba su zama mana fitila ba, za mu daɗe muna wahala. Idan an yi magana sai mutum yana kallon kamar an faɗa ba daidai ba. Kowane ne baya kan daidai, shin laifi ne a ce bai kan daidai? Kowane ne shi, kowane ne. Sahabbai aka gaya musu, Annabi Muhammad aka ce ji tsoron Allah. Allah bai faɗi ba, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, sai ce mai wala tutil kafirin. Kowa an ce ji tsoron Allah. Wa fil waqti nafsihi, a lokacin da la yada'ul fursata taflitu minhu, idan wata dama ta samu kakka bari ta wuce ka. Ana nan kana bi a hankali, kana bi a hankali, idan dama ta fito sai kai maza maza ka ribace ta, kai amfani da ita. Bai barin dama ta wuce shi duna an yastafi da minha, ba tare da ya amfana ba. Wa yahtaju ila muwazanatin fi dakhilil fardi wa fi dakhilil jama'a. Tafiyar tana buƙatar mutum ya rinka jinjinawa, yana auna kansa. Alfard, a karan kanka ka jinjina kanka, wai ni wane ne? Menene zan iya? Menene ba zan iya ba? Daidai ruwa. To ana buƙatar muwazana, ana buƙatar awo, mutum ya auna shi karan kansa. Sannan wa fi dakhilil jama'a, a auna ita ƙungiyar. Shin ƙungiyar nan ta kai ƙarfinta sai ma kowa gida? A'a, to kar a yi. Ta kai ƙarfinta sai ma kowa mota? A'a, to kar a yi. Kuna ganewa? Amma idan ba a yi tunani ba, duk abin da ya taso a kashe kuɗi a yi. Ana takamar gobe ma za a zaga da roba ko da kwano, za a daɗe ba ƙulla komi ba. Dole sai ana muwazana, sai ana me? Muwazana dakhilal fardi wa dakhilal jama'a. Mutum karan kansa individually ko ya auna kansa, sannan jama'ar gaba ɗaya ta auna kanta, ta ga abin da za ta iya yi. Idan yau masallacin nan Allah ta'ala ya bashi naira miliyan 100, masallacin nan yana da naira miliyan 100, ba dan yana da miliyan 100 ba kawai sai a ƙirƙiro aikin da za a kashe miliyan 100. A'a, sai a zauna da masana kasuwanci a ƙarƙashin kulan malamai cewa yanzu muna da miliyan 100, ya za a yi ta koma 200? Sai masu ilimin kasuwa su zube iliminsu a mai da kuɗin naira miliyan 200. A Lokacin da ake ƙoƙarin maida su miliyan 200, ga masana tattalin arziki suna nuna mana ya za a yi kasuwar mu kar ta tsaya, sannan muna biyan buƙatar karan kanmu. Sai a ce to abin da ya kamata, tun da kaza yake shigo mana, mu riƙa kashe kaza wajen biyan albashi da ɗaukar nauyin masallaci, saura kuma kar mu taɓa shi, mu bar shi a kasuwa. Kenan muna tafiya akan me? Amma duk abin da ka samu, ko kai ne yau rayuwarka ba muwazana, da ka fita aiki abin da ka samu cikin ka kamar bola ya ka zube, ka sake fita gobe ka ɗebo kamar bola ka zube. Za ka daɗe wata rana radda ba ka da lafiya kai sati sai dai a nema maka taimako, dan baka aje ba, baka ba wani ajiya ba, duk abin da ka samu cinyewa kake. To yau kuma rana amfanin ajiya ta me ta zo, to kuma ka cinye ajiyar. Kenan akwai buƙatar muwazana, ko ba haka ba? Wai nan ana koya mana hankali ne. Allah sa ba haushi muke ji ba, ko ba haka ba? Yawwa, tunda to ai abin yana dukan mu, za ga an yi jigun jigun, ba a son maganar. Wallahi ni ma ba ni son ta, amma dole mu ji. Kwarai kuwa, in shawara ta kama ka ba dole ka sha maɗaci ba. Ya mutum yana sha yana ɓata fuska, kada ya sha man ya gani idanu sun yi jajaye, dole ya sha magani. Ai malam, mu sha magani. Eh, yake cewa ko wato bainan nuz'atal fardiyya wa nuz'atal jama'a, mu riƙa aunawa tsakanin gaggawa ta ɗaiɗaikunmu, kada ɗayan mu ya je ya jangomo mana abin da ba za mu iya ba. Annuzu'a, wani abu ya rinjaye shi, ya fisge shi, ko a samu wata jama'a a cikinmu wani abu ya fisge ta. Yau da za a ce an ba masallacin nan miliyan 10, wani na iya cewa a siyo mota. Kuma mota abu ne mai amfani, mota tana da amfani, amma malam in muna da hankali muka juya miliyan 10 kafin shekara mai zuwa kila mun sai motoci. Ana ganewa? Amma wani zai tsaya a sai mota, Allahu akbar, Allahu akbar. Eh, kuma ka san abubuwa. To malam yana malam ne lokacin wa'azi ko lokacin huɗuba, amma idan al'amari ya shafi kuɗi sai a ce to wannan aikin kwamiti ne, sai a cire malamai gefe, yanzu ba su da ilimin kuɗi. A malam ina ga ilimin kuɗi? Kuna ganewa? Ina ga kowane masallaci ka sani haka ake yi, illa man rahimahumullah. Eh, wato so da ke karatun ya dan ya kare a wuce wannan rikita rikitar, saboda irin wannan maganganun to ba su da daɗi, ba su da daɗi, amma dole mu ji su. Duk wanda aka samu yana da abin nan, wato abin nan emotional feeling kuke ta kuma ya zama yana da wato yanayi na iya fisgashi, ya ga ya kamata, ya dace a biye mashi, to zai kife ya kifar da mu. Idan wasu ɗaiɗaiku suka ga ya dace a yi kaza, a yi kaza, za su kife su kifar da mu. Kenan ba za a biye ma wannan ba. Bi haythu la yakunu al-fardu mustabiddan, kada a samu wani shi kadai ya zama mustabiddan, wato dan murdiya ko dan danniya, mutum ya zama ya danna kowa, ya hana kowa motsawa, abin da yake so shi za a yi. An fahimta ai? Duk abin da ya ce dole haka za a yi. Da ka ji rigima a masallaci, to an sa mustabiddu, yana so ya yi yadda ya ga dama. Kuma addini ba naka ba ne, na Allah ne. Haka nan a makarantar addini, kada mutum ya zama mustabiddan wala nashizan, kuma kar ya zama dan tawaye. Kar ka zama kai komi dole sai kai kaɗai za ka yi, ka sakewa jama'a dama. To kuma kar ka zama tawaye, ka zama ɗan ba ruwana. Addini na buƙatar shawara ka ce a'a, mu ai ba a yi da mu, muna gefe. Komawa gefe laifi ne. Ɗaukar matsala addini dole kai kaɗai za ka yi, shi ma laifi ne. Kenan ba za ka koma gefe ba, kuma za ka yi kai kaɗai ba, dole ka haɗa da jama'a. Ana ganewa? Kowa ya kawo fahimtarsa. Wala yakunu fil waqti zatihi im'atan yusawiru al majmu'a idza aqta aw asaba. Kada mutum ya zama dan sako-sako, dan halin ko in kula, yana bin ƙungiya, in ta yi daidai yana tare da ita, in ta yi kuskure yana tare da ita. Kaga wannan bai da ra'ayi kenan. Wato abin da ake ce raƙumi da akala. Kuna ganewa? Ko da kana tafiya da wata ƙungiya ta addini, misali aya ko MSS ko ga 'yan makaranta, to zai zama kana cikin wannan ƙungiya, kai ba musulmi ba ne, kana ba da shawara, kana ba da gudunmuwa. To kar ka zama kawai kai ga kanan.
Idan ƙungiyar ta yi daidai kana tare da ita, in ta kauce ma dai kai kana tare da ita. A'a, inda ta kauce ka ce to ba ka yin wannan abun. An fahimta ai? Kuma wannan ba tawaye ba ne. Wala takunu jama'atu mustabidda tagiya. Kar a wayi gari jama'ar da ake tafiya ƙungiya, kar ƙungiya ta zama mustabiddatan tagiyatan, ta zamanto mai danniya, mai zalunci, tashaƙu shakhsiyatal fardi, yadda ake mutsutsuke ko ana murtsuke ɗaiɗaikun mutane. A ce ƙungiya ta zama in ta tasa na gaba sai ta ga bayansa. Ko da muna tafiya da mutum, daga cikin abin da ba mu iya ba, ba mu iya siyasa ba. Ina fata an gane wannan. Wala Allah cikin bayanin malam wannan zai fito. A ce ahlus sunna, dan uwansa ahlus sunna yana cikin wani yanayi, ba za su zo su taimakai ba, sai yan shi'a su kawo mai taimako. Wannan abin mamaki ne. Mu yanzu da wani zai yi zuciya saboda sun yi faɗa da wani ya ce daga yau na fita a izala, sai a ce ya tafi ɗin mana. Ba haka muke yi ba. Madadin a ga meye matsalarsa, ƙari muke nema ba ragi ba. Kar mutum ya zamanto yana wato ƙungiya tana mutsutsuke wanda ta ga dama. Wala wato mufakkakatan la rabita laha wala ittihad. Kada kuma ƙungiya ta zama ba tsari, ba shugabanci, babu haɗin kai, sannan babu tsari da take tafiya a kai. Idan ya zama na ba tsari, kowa babba ne, kowa malam ne, to nan ma ba za mu mutunci ba. Mun zama mufakkaka, wato mufakkaka ko a warwatse, la rabita laha, ba mu da haɗin kai, wala ittihad, ba mu da dunkulewa. Wa tahtaju ila alwa'yi alfiqhi ma'rufun bihi ko kai ya'rifu bihi alfarda madha ya'ti wa madha yada. Wannan tafiya tana buƙatar wayewa ta fahimtar addini. Mafi yawan mu ba mu fahimci musuluncin nan ba, kuma mun ƙi yadda ba mu fahimce shi ba. Wani bawan Allah, Ibnu Baz ne ko, ya ce alfiqhu fi dini ismatun min alfitani. Sunan littafi ne. Fahimtar addini shi kadai ne maganin fitintunu. Yanzu ba muna cikin fitina ba iri-iri, fitinan 'yan zagin sahabbai, 'yan ƙur'ani ƙarara, 'yan bid'a kaza da 'yan bid'a kaza. A cikin ahalus sunna ma ce ga wasu madakila, duk wanda bai bi ra'ayinsu ba fasiki ne, kafiri ne, kaza, duk ba shine ba. Fitintunu iri-iri. Ka Allah ta'ala ya shiryatar da mu. Wannan tafiya tana buƙatar wayewa ta fahimtar musulunci, fahimta mai kyau. Ya arifu bihi farda ma za ya ati wa ma za ya da, ta yadda mutum ya san inda zai sa kafa da inda ba zai sa kafa ba. Wa mata yasma'u wa yudi'u, yaushe ne mutum ya dace ya saurari shugaba kuma ya masa biyayya? Ana ganewa? Akwai lokacin da ya kamata ka saurari shugaba kai masa biyayya. Wa mata yufdi bihi sam'u wa ta'atu ila halak, kuma daga yaushe ne idan mutum ya biyayya ga shugaba, biyayya za ta kai shi zuwa ga halaka? Ashe kenan kana buƙatar sanin addini. Ba ko ina ake biyayya ba. Duk abin da aka ce kawai a ce a yi biyayya, komi aka ce. Yanzu misali ka ɗauki tafiya 'yan zafi, ko sai na bayyana 'yan zafi, ɗan izala Jos shigo, baka bayyana ba. Su kaga ai baka isa ka je kai karatu wajen malamin da ba malamin su ba. Wallahi ina tafiya ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Balalau, wallahi jama'a. Amma in ya ce kar ka je kaza wajen karatu, kuma malamin nan na sunna ne, wallahi sai na je ne karatu. Muna bayyanta? Shi yasa za ka ga jahilai sun yawa cikin su, an hana su karatu. Wannan karatun idan ɗan zafi guda ɗaya zo karatun nan, to ya shiga uku a ƙungiyar su. Mu ka gaba wanda zai kawo mana wannan mukarwa, ba zai yiwu ba. Duk wanda zai baka ilimi na addini, ka je ka koyi ilimi, ko ba haka ba? Matukar kai ko malamin ɗariƙa ne yake koyar da fiqihu, za ka iya koya ko wasu mawad. Yanzu ba za ka je kai wata jami'a ba face sai kai karatu wajen mutumin da ba ahlus sunna ba, sai ka ce za ka fita a makarantar. Eh, wai ahlus sunna yanzu ba su isa su zo su yi karatu gunmu ba. Lokacin da aka haɗe ɗin nan, to lokacin ne suka taɓa samun ɗan sakin mara, aka sake musu mara, tunda yanzu an haɗe sa iya karatu a wajenmu. Limaman juma'a fa ina ga sun kai guda 10 muke muƙaddiman gado da su. Muƙaddiman gado, ba mu fa shiga gadon ba, muƙaddiman ilimin gado, ba fa ilimin aƙida mai wahala ba, a'a, ilimin fikihu wanda ke da sauƙi. Muƙaddiman gado, ina gaya maka, in ɗaya ya watse sai ɗaya ya watse.
An kasa iya muƙaddiman ma kafin a shiga karatu, duk an gudu. A lokacin ya bayyana gare mu lalle mutanen nan dole a riƙa haka da su, ana haka da su, domin tafiya ce kawai ta raƙumi da me yan zafi haka suke, sai ma an kana kusa da su ba sa karatu. Yasa mutum zai zo ta baku misalai marasa amfani. Allah ya sauwaƙe. Don haka mutum ya san abin da ya dace ya yi da wanda bai dace ba. Zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, wani shugaba ya ce wa mabiyansa wanda annabi ya aike su tare, ya ce su shiga wuta, ya kunna wuta ya ce su shiga. Ba annabi ya ce ku mun biyayya ba, ku saurari ni, ku mun da'a? Suka ce to ku shiga ciki. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, kai suka ki shiga. Da aka dawo wajen annabi aka gaya mai abin da ya faru, ya ce lau dakaluha wallahi ma kharaju abadan. Da sun mai da'a sun shiga wutan nan har abada ba za su fito ba, sun wuce jahannama kenan. Domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Eh? Ba da'a ga abokin halitta wurin saba Allah. Mu Allah ya taimake mu, shugabanninmu ba sa umarni da abin da ya saba wa Allah. Zuwa dai yanzu muna gode wa Allah akan wannan. Da haka ƴan uwa, abubuwan suna da yawa, amma zan tsaya a nan saboda muna tare da malam ya samu halartar wannan majalisi. Wala Allah wasu daga cikinmu sun san malam.
الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko kuma in yi take irin na shugaba Malam Bala Lau, ya ce ‘yan uwa na ‘yan izala. Allah ƙara mai lafiya. Sheikh Malam Ibrahim, ko in ce Doktor Malam Ibrahim, wannan karatu da yake badawa, wallahi karatu ne wanda daktoci suke bada shi. Ina ƙasan Masar, ina mutaba'an wannan live nan da ake turawa na Facebook, kullum da ni ake karatun. Yau kuma cikin ikon Allah, Allah ya kawo ni yanzu da ni ake yin karatun muhadir. Allah ya saka malam da alkhairi. Dr. Ibrahim, Allah ya saka ma da alkhairi. Dr. Ibrahim Aliyu Al-Abujawi Al-Fafi Al-Kadunawi Al-Abakwi Al-Ajiwi. An san na ƙarshen nan? Ajiwa. Amma nan Ajiwa ne ko? Ajiwa ta jihar ta cikin garin Katsina. To yau farin ciki na alhamdulillahi, ba wancan farin cikin da wasu suke cewa farin cikin mu Allah ya aiko Bahaushe ba, ba irin wannan farin cikin ba. Farin ciki na yanzu gashi da ni ake wannan karatun tun da safe ina gidan malam. Ban bar malam ba har yanzu, sai da bayan sallar isha'i sai in bar malam ya je ya huta. Allah ya ƙara malam ikhlasi, Allah ya saka malam da alkhairi, kuma Allah ya marayuwanku albarka. Wannan masallaci Allah ta'ala ya masa albarka. Malam duk ya bubbuge mu gabaki ɗaya. Kun san malam gireda ce, kun tuna 2007 ko yan Rufa'i? To malam gireda ce, ta ko ina ta biyo, ta karan kanshi in ta biyo zai biya wuce. Amma kun san wannan karantarwa waye? Farko karantarwa ce ta Muhammadu Rasulullah. Idan gaskiya ta zo kan kowa ne, ka faɗi gaskiyan, kaka kalli mutum, wa za ka kalla? To sai kuma malam ya tsotso, ya kan ya abin ga ya sha, ya kan damo a wurin babban malaminmu a Kaduna, Malam Ahmad Algarkawi, Allah ya ƙara mai lafiya. A nan malam ya kwankwaɗo wannan tarbiyyar. In dai aka biyo ta gaban ka, ko da kana kai ke ɗaukan TV, kai ke ɗaukan recording, malam ba zai ɗaga ma kafa ba, zai wuta kanka ya wuce, sai dai ka yi haƙuri. Sai dan an gama kila kai delete all. Na malam ya taɓa abubuwa da yawa, ya ce siyasa. Malam mai littafi Ahmad Farid ɗan ƙasar Masar ne, kuma na ɗaya daga cikin jagorori na salafiyya a ƙasar Masar.
Duk da dai wasu suna cewa dan Ikhwan, to dan Ikhwan nan, amma dai in ka duba tarihin shi, ya yi shekara 70, ya yi shekara 68, an haife shi 1952. So dan gwagwarmaya ne sosai a duniyar musulunci. Bai bari an bar shi a baya ba. Ba mamaki malam kila shi ma a cinye kwankwado. Sai da malam yana da bincike bincike, ya leko littafansa da yawa, sai ya ga cewa kawai faɗi yake, in ta zo kawai Allah yake kallo, ba ya kallon kowa. Ko da za a kore daga masallacin, ko da za a ce an dakatar da karatun, illa tansuruhu. In an ce misali a wancan masallacin an rufe karatun, wancan masallacin application suke rubutowa. Ba akwai masallacin da ake soro min hati sahaba ba? Ai kun tuna ko? Da aka daina karatun ya tsaya? Kai, in an kashe malaman sunna, Malam Jafar da aka kashe shi, da'awar sunna an tsaya? Sheikh Malam Albani da aka kashe shi, da'awar sunna ta tsaya? To haka in an ce an rufe masallacin sunna, wasu masallacin za a buɗe. Malam ya yi magana akan siyasa. Daga cikin siyasan da malam ya faɗi, ba mu iya siyasa ba, haka ne. Me ya sanya yanzu yau idan aka kada gangan siyasa, sai mu ce to he Muhammad, bari mu gaya muku, mu ce 'yan masallacin nan duka mu yi APC sak. Wannan siyasa ce? Wallahi ba siyasa ba ce. Kamata ya mu rabu kashi biyu, waɗansu suna APC, waɗansu suna PDP. 'Yan siyasa mun raba musu hankali, sai Allah, masallacin Garki 'yan namu ne ko nasu ne? 'Yan PDP su ce namu ne, 'yan APC su ce namu ne. Ko ba komi, idan ɗan APC ya ci, ya san akwai nashi a ciki, zai yi amfani a wannan masallacin. Ɗan PDP idan ya ci, ya san akwai nashi a ciki, zai yi amfani a cikin wannan masallacin. Sai muka ce a yi sak, duka masallacin na APC ne misali. Sai aka yi rashin sa'a, sai PDP ta ci, za ta kula wannan masallacin? To kun ga kenan an haɗi. Sai mun koyi ya ake siyasa. In an zo siyasa a gidanku, ko da taƙiyya za ka yi, to ku zo ku yi plan. Ai da abin duk ƙarya ne, duk ƙarya ne abin ai. Sai ku zo a ce to ku yanzu ku ce ku yan PDP ne, ko da kuna ma APC aiki a ƙarƙashin ƙasa, ku kuma yan APC ne, an rabu. Idan wannan jam'iyyar ku ta ci, za mu amfana. Idan jam'iyyar mu ta ci, kuma za ku amfana. Saboda a gidan ba in an tashi liƙa fasta, sai a liƙa fastan PDP, nan kuma a liƙa fastan APC. In sun zo wucewa su ce to wannan na suwaye? Sun san cewa suna da wakilci a gidan. Siyasa kenan wannan, haka ake siyasa. Malam ya haska mana a cikin cewa karatun Alkur'ani ma ba mu iya ba, kuma ba ma yi, kuma ba ma son shi. Yanzu bayan Allah, a gidanka akwai Qur'ani? Akwai Qur'ani a gidajenku? Akwai. Tawa an samu ansa guda ɗaya. Muna karantawa? Jama'a, me wannan? Menene wannan? Da waya da Alkur'ani, wanne fi tsada? Wanne ake kashe mai kuɗi kafin a yi amfani da shi? Wanne ne kullum yake a hannunka, Ƙur'ani ko waya? Da wanne kake ban kwana in za ka kwanta bacci? Da wanne kake buɗewa in ka tashi bacci? Ko da daddare ka tashi za ka yi fitsari, da me kake buɗewa? Anya mun yi imani da Alƙur'ani kuwa? Kai, mun yi imani da Alƙur'ani? Allah ya gaya mana suwaye suka yi imani da Alƙur'ani. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, suwaye wayannan? Ulaika yu'minuna bih. Wallahi ko ka ce ka yi imani da Alƙur'ani, baka karanta shi, baka aiki da shi, ba shi a gidanka, wallahi baka yi imani da Alƙur'ani ba. In jiwa? In ji Allah. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Ya ku bayan Allah, Qur'ani ba a kashe mai kuɗi, ba ka sa mai data, budawa za ka yi hard copy ka karanta. Wani zai ce a to ina da application ɗin Qur'ani a cikin wayata. Alhamdulillah, a karanta. Amma kai ka san cewa karatun application ɗin Qur'ani abin ga waya da wanda zaka buɗe Qur'ani na tsohon ba ɗaya bane, jin daɗin ba ɗaya bane. Kuma shine fa abin da in kana son duniya, kuna son duniya, ku riƙe Qur'ani. Kuna son lahira, Ku riƙe Qur'ani. Kuna son rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan? Kuna son wannan? Ku riƙe Alqur'ani. Bari in gaya muku wani bala'i da muke cikin sa, wanda wani sirri ne wanda ba kowa ya san shi ba. Ban sani ba ko fahimta ta ce ni kadai. Azumin bara an kirkiro mana wata cuta ta ƙarya, aka rufe masallatai, aka daina karatun Alkur'ani. Haka ne ko ba haka bane? An yi sallar tarawih, tahajjudi, khamsu salawat, sallan juma'a, karatuttuka irin waɗannan, karatun Alkur'ani. Wai me ya sanya mutanen da suka fi mu hankali? Idan bala'i ya shigo gari, sai a ce da Allah a taro a masallaci a karanta me. To yanzu ga bala'i ya taho, an ce wai a kulle masallatai. Idan bala'i ya taso ma gwamna, sai ya haɗa arammomi, sai ya ce a je umara, a je a yi aikin hajji, a je a yi mai addu'a a can. Sai aka ce an kulle umara, an kulle hajji, an kulle masallatai. Kai, mutane nawa ne suka yi asaran sallan tarawihin bara? Suna da yawa. Mutane nawa ne suka yi asaran ƙaruwa da suke yi na tafsirai a bara? Aljaza'u min jinsil amal. Kun ga wannan ɗauke-ɗauke da ake na wani mutane, wannan kidnafa-kidnafa da ake yi, Ƙur'an da muka daina karantawa ne a Ramadana. Samarat ɗin ne muke kallo, bala'in ne muke kallo a yanzu. An kulle masallatai, an ƙi karanta Alƙur'ani, an ƙi yin sallah, an ƙi yin addu'a. To yanzu gashi muna kallon bala'i, amma idan muka koma ma Allah, alhamdulillah, yanzu gashi mun dawo masallaci. Aka ƙara kunnowa, aka ce za a kulle masallatai. Malamai suka fito suka hau mumbari suka ce ba mu yadda ba, ƙarya ne. Za a kulle masallaci, za a, subhanallah. Lokacin da aka ce an daina zuwa masallaci, ba a zuwa kasuwa, ba a zuwa tasha, ba a shiga mota. To ita koronan ta rasa inda za ta biyo ka sai masallaci. Wai a masallacin ma bayan an dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istaqimu, i'tadilu, sawwu sufufakum. Sai aka ce a farriqu sufufakum. Mutum ɗaya tsaya can, mutum ɗaya tsaya can, mutum Allah.
Social distance.
Social distance. Wace irin sallah ce wannan? Irin sallar manzon Allah ce wannan? Sallu kama ra'aytumuni. To an ce a kake sallah irin yadda manzon Allah ya yi sallah. Ƙiri-ƙiri an ƙirƙiro mana abubuwan da kawai sun zo sun zama mana bala'i, amma alhamdulillah yanzu an yi walƙiya. Yanzu an ce za a kulle masallatai, za ku zauna a gida? In shugabanninmu suka ce a rufe masallatai, za mu sa su malam, tunda sautin su yana kaiwa ko ina a duniya. Za mu ce malam, dan Allah ku gaya musu gaskiya, tunda ba ku jin tsoron kowa. Inda da Katsinanci zan yi, da zan ce ba ku jin tsoron, an san dai da Katsina suke cewa. Sai mu ce malam, ku gaya musu gaskiya, kar a rufe masallaci, akwai bala'i a gaba in dai aka rufe masallaci. Saboda rufe masallacin da aka yi a bara, muna ganin bala'in a yanzu. Kana kama hanya daga Zuba zuwa Kaduna bayan sallar asar, a ɗar ɗar kake. Ka kama hanya daga nan zuwa garin ku, daga, ni dan Funtuwa ne, daga Zaria zuwa garin Funtuwa, da bayan la'asar ta yi, shi na hankali ya tashi. Mun daina karatun Alkur'ani, an rufe mana masallatai. In bala'i ya faru, masallaci muke koma mu je mu ɗaga hannu mu ta kuka mana addu'a. An ce kar mu je masallaci. Sallan da muke tare da liman raka'a 11, ba za mu iya ta a gida ba. Mun yi asara da yawa azumin bara, amma insha Allahu ta'ala azumin bana akwai kafara. Tafsiran da malamai ba su yi ba a bara, bana akwai qada'i insha Allahu ta'ala. Za a sha tafsiri da Ramadana insha Allah, za a sha tarawihi insha Allah. Ba mamaki kila masallatan da ake sauka ɗaya sai an yi sauka biyu. Ba mamaki masallatan da suke izu 30 bana sauka za su yi. Saboda haka yan uwa, a shirya, a zara damtse insha Allah ta'ala. Forward ever, backward never insha Allah ta'ala. Harkan Islama gaba muka yi, gaba gaba. Malam, muna fatan Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara musu arziki, Allah ya ƙara wa malam ikhlasi, Allah ya ƙara ma shi da ire-iren shi, Allah ya ƙara musu ikhlasi. Sautin su wallahi yana kaiwa ko ina a faɗin duniya. Kun ga wannan social media ɗin nan tana kai karatun nan duk inda ba kwa tsammani. Yanzu haka karatun nan da ake yi, akwai group ɗin mutane da muke da su a ƙasar Masar, sun zauna da an fara wannan karatun za a zo a kunna wasu, a kunna Facebook, ana kallon karatun nan live.
Kun ga ba a Najeriya suke ba. Suna sha'awan karatun, suna karuwa da karatun. Karatun Suwarun min Hayati Sahaba da su ake yi, Suwarun min Hayati Tabi'in da su ake yi, karatun tarbiyya da su ake yi, tafsirin Ramadan da su ake yi. Ba sa ƙasa, amma zuciyarsu tana wurin karatun, saboda sun yadda da manufar, sun yadda da karantarwar. Kai jama'a, bana son cika mu da magana sosai, na ga ƙarfe 8 sai. Abinda malam ya mana, Allah ta'ala ya bamu ladansa, Allah ya bamu ikon aikatawa. Haushin da muke ji in malam ya ga mana gaskiya, Allah ya sanya mu dan rinka daddanna zuciyarmu, muna yi fama zuciyarmu ruwan sanyi. Allah ta'ala ya bamu ikon aikata abinda malam yake so, abinda Allah yake so mu aikata. Ya Allah, ka hana mu aikata abinda baka so mu aikata. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Jazakumullah.